Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, kuke ji, kuke gani a wannan faifan bidiyo, inda muke ci gaba da zagayawa muke sauraron koke-koken al'umma da kuma yadda mutane suke gabatar da tallafa ma al'umma. Kuma kamar yadda kuka sani, a wannan tasha tamu muna ziyartar ire-iren waɗannan bayan Allah da suke ciyar da bayan Allah a cikin wannan yanayi da ake ciki na matsin rayuwa. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tare da wani bawan Allah, amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Ranka ya daɗe, da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Muhammad Zayyanu Isa Gusau.
To ranka ya daɗe, kasancewar gashi muna zagaya muna tattaunawa tare da ire-iren ku wayanda kuke ciyar da bayan Allah, kuma kwatsam sai muka haɗu da kai a saman hanya a sabuwar kasuwa, tsohuwar kasuwa, bakin tasha da sauransu, kana raba abinci. Muka ga dacewar mu zo mu tattauna tare da kai, ba don komai ba don ka bayyana mana irin makasudin shirya wannan abu da ka yi. Kasancewar sau da yawa bayan Allah suna yin irin wannan, amma mu kuma a matsayinmu na 'yan jarida muna zagayawa dan mu yaɗa irin waɗannan videos ɗin dan wasu su ma su yi koyi. Ranka ya daɗe, gashi mun ga ka kana raba abinci a saman hanya. Ko menene makasudin shirya wannan ciyarwa da kake yi a matsayin halin da ake ciki na matsin rayuwa, komai ya tashi, komai ya yi tsada da sauransu?
To wallahi Hassan TV, don dai ka matsa kawai, amma dai ba yanda aka iya tun da ka ce kawai don wasu su gani su ma su tallafa. Wato dalili shine kawai kamar shekaru 10 sha wani abu da sun ka wuce, akwai wata halka da muke karatu nan ƙarƙashin babban malamin khutuba na Uthaymin, Malam Kabir Umar Maru. Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙarfafe shi. Wato mutum ne wanda duk lokacin da munasaba ta magana ta kama yana kwaɗaitar da al'umma akan alkhairin da yake cikin ciyarwa fi sabilillahi. To wannan sai ya ɗan zaburar da mu, kuma abu ne wanda shi yana ba shi muhimmanci. Kullum ya yi samu munasaba ta magana, za ka ji yana magana akan a ciyar saboda Allah. 'Yan uwa, ku taimaki junanku, ba komai za a ce sai gwamnati ba. Ta yaya za ku ce gwamnati ta ba ku hanya, gwamnati ta ba ku ilimi, gwamnati ta ba ku ruwa, gwamnati ta ba ku tsaro, sannan kuma ɗan abin da yake na tsakankanin mutane here and there kuma a ce sai gwamnati? A'a, mu ma wa mu wa mu, mu taimaka ma 'yan uwanmu. Wanda yake da abincin da ya ci har yana iya ajewa, to kuma ya taimaka ma wani. Halin da al'umma suke ciki yanzu abin tausayi ne, kuma jarabawa ce. Kai da Allah bai jarabe ka ba, to kuma ba don wata dubara ka ba ko hikimarka, a Allah haka ya tsara. To waɗanda ya jaraba kuma sai mu taimaka musu. Wannan shi yake nuna 'yan uwantaka ta musulunci, kuma da irin wannan ne aka cin nasara. Don da ka ga ya ci nasara, ya ci nasara ne ta irin wannan hanya. Bayan da za a yi mutum ya yi abu saboda Allah, ya ba wa Allah, kuma Allah bai ya ƙi tare da shi. Matuƙar dai ka yi saboda shi da kyakkyawan ikhlasi, musamman ma dai sadaka.
To ranka ya daɗe, aƙalla mutane bayan Allah nawa ke ciyarwa, kasancewar ga mun ga 'yan gudun hijira, almajirai da sauran sun bi layi?
Wallahi abun nan na fara ni kaɗai. In na yi ɗan cehwane na na wata, na iya biyan buƙatun iyalina, abun da ya man rara, wannan shine nake yin wannan amfanin da shi ina ciyarwa. Ni ɗaya na fara. Amma kawai ba kwatsam sai matata ta fahimci ga yanda abun yake, ita ma sai ta dinga ta nata tallafi. Ka gani dai tare da ita muka je kasuwa, tare da ita aka yi wa dawa dawa, duk haka ake yin wannan ƙoƙari. Ana nan kawai kwatsam kuma sai wasu abokanai na guda biyu sai suka fahimci abun, suka ce, "A wannan aikin alkhairi ba za a bar su ba." Da haka su ma sukan ɗan sa wani abu. Da nake maka wannan magana yanzu dai za mu kai mu huɗu ko mu biyar da mukan ɗan tara wani abu sai mu ciyar. Mun fara da ciyar da mutum biyar, mutum 10, 20, 30. Yanzu dai tsakani da Allah muna iya ciyar da mutum 100 zuwa 300 insha Allahu, tsakanin maƙwabta da kuma waɗannan bayan Allah masu buƙata.
Tsawon wani lokaci ne aka ɗauka ana ci da waɗannan bayan Allah?
Wallahi tun lokacin da fitinan nan ta fara, kamar yadda na gaya maka, malaminmu yana shajja'a mu akan ciyarwa fi sabilillahi. Abin da a gare ka, ka taimaka fi sabilillahi. Wannan huɗubobi da karantattuka da lakcoci na Malam Kabiru Umar Maru, Allah ya ƙara mishi lafiya, Su ne suka kullum ni dai ina gani yana da haƙƙi a kaina tun da rai har Allah ya bani ikon ina iya saurara.
Amin.
To abin da ya karantar da ni in yi ƙoƙari in ɗabbaƙa shi gwargwadon iko, dan shi ɗin kai ne ma ya samu cikakken lada.
To a ƙarshe wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni, kasancewar jihar Zamfara, garin Gusau, muna da attajirai masu arziki, amma sai ka ga Ciyarwa ta yi ƙaranci. So da yawa za ka ga wasu Larabawa ma suke zuwa suke waƙafi ko suke ciyarwa. So da yawa 'yan uwanmu suna zuwa Saudiya suna ganin yadda Larabawa suke ba muhimmancin ciyarwa, amma nan za ka ga a garin Gusau ire-irenku ba su da yawa. Wani kira za ka yi a dunƙule?
Wallahi malam, mutane suna iyaka ƙoƙarin su, illa dai ka san tun da ba kowa zai hito ya gayi kaza ba, kuma ɗin kowa za ka iske shi ma da tashi matsala. Ni abin da nake kira ga mutane su san cewa wa'annan bayan Allah ba lalle sai gwamnati ba. Ba komi za mu ce sai gwamnati ba. Ni kaina akwai abin da Allah ya ɗora min na wajibi wanda zan yi, kuma ba wai wani na yi mawa ba, kaina na yi magata. Duk wanda yake cewa fi sabilillahi zai ɗaukaka duniya da lahira. Misali na farko farko, mai gidan mai gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dauda Lawal. Kahin yanzu, kahin ma ya san zai shiga siyasa, ko yana jin ayyukan alkhairin da ya kai, ko yana jin irin abubuwan da ya kai, musamman ma gina mutane ɓangaren ilimi. Yawan waye gari shi a gwamna, wannan zama ne gwamna bai da nasaba da wa'ancan ayyukan alkhairi. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya kara mishi lafiya. Za ka ga tun sanda yake kahin ma shi ma ya zama gwamna, aikin shi kenan ciyarwa. Tun da ya fara ciyarwa, wagga shekarar in ya ciyar, ya ba da tirela 20, 10, 30, duk wata shekara ta zo ƙaruwa suka yi, ƙaruwa suka yi. Tun yana ba da, yau har ya kai yana iya ba da tirela 300. Kaga wannan ya nuna ma arzikin shi ƙaruwa ya kai, ba ƙasa ya kai ba. To duk wanda ka ciyarwa fi sabilillahi, to zaka ga arzikin shi yana ƙaruwa, kuma Allah yana mai mashi da abin da ya bayar. Kabiru Mai Palace ya zo ya irin wannan, Zannan Bungudu, duk ga sunan kana gani ire-iren su suna yi ne saboda Allah, kuma Allah yana ƙara ɗaukaka su. To mu ma haka dukka a ƙasa ɗin nan, wanda ya yi fi sabilillahi shi ma zai ga sakamako nan duniya da kuma gobe kiyama, ya gani a kan shi, ya gani a iyalin shi. Ka gani har da mahaifiyata da tsohonta, aikin alkhairi ne, bata yadda ta bari an bata baya ba. Ga yara na, ƴaƴana na, kaga duk da su ake yi. To wannan shi ne abin da nake fata kowa ya yi saboda mu rage ma junan mu raɗaɗi, kuma wannan mu yi tawassuli. Malam Kabiru Umar Maru, malamin mu, yana cewa duk ayyukan da kuka yi ku rinka ƙirga lada a cikin shi. To muna ƙirga lada a cikin shi, muna tawassuli da waɗannan ayyuka, muna roƙon Allah, wallahi Allah zai kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Wannan nake fata 'yan uwa, wanda duk adda abincin shi kaɗai ya ci ya ƙoshi, ko na mutum guda ne, da Allah ya ce fi sabilillahi. Wannan shine kirana.
Muna godiya, ranka.
Masha Allah.